Sabon tsarin CBN zai jawo tashin farashin litan man fetur, inda lita za ta iya haura 580. Mai kallo da sauraron mu, idan har kana tare da mu a cikin wannan rahoto da za mu kawo maka, za ka ji mu da cewa an fara ganin tasirin karya darajar naira da barin farashin dalar Amurka a hannun 'yan kasuwa. Sannan kuma muddin kuɗin ƙasashen waje suka yi tsada, ya zama dole fetur ya tashi domin shigo da shi ake yi. Sannan kuma ba da daɗewa ba farashin gidajen mai zai riƙa canzawa idan kuɗin sari daga tashoshi ya lula sama. Yanzu kanin labarin ka riga ka saurara, amma daga bisani za ka ji mu da cikakken rahoto. Amma kafin nan, idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mu ɗaura su. Assalamu alaikum, sai a biyo mu sannu a hankali a kuma gyara zama tsab don jin cikakken rahoton da muke ɗauke da shi. Alamu na nunawa cewa farashin man fetur zai iya tashi a Najeriya a lokacin da mutane ba su gama farfadowa daga raɗaɗin cire tallafi ba. A makon jiya ne dai Vanguard ta kawo labari cewa canjin da aka samu na farashin kuɗin ƙasar waje zai iya sanadiyar da litar man fetur zai ƙara tsada sosai a Najeriya. 'Yan kasuwa sun ce karyewar naira na da tasiri a kasuwancinsu. Farashin da suke sayan man fetur zai iya ƙaruwa, hakan zai canza farashi a gidajen mai. An tsaida farashin kowane lita a kusan 540 ne a lokacin da aka yi lissafin dalar Amurka a tsohon farashi, kafin bankin CBN ya canza tsari. Bincike ya nuna cewa jaridar cewa mafi yawan masu sarin ko kuma masu saran mai sun canza farashin litar su zuwa tsakanin 492 da 495 daga 485 da aka saba. Idan aka leƙa gidajen mai a Legas, farashi ya fara tashi yana komawa kimanin 515. A wajen gari kuwa akwai inda ake saida lita fiye da 650. Sannan kuma manyan dalilai sun ce tun da aka koma sai da dala a kan 570, ya zama dole farashin gidajen mai ya canza. Lita za ta iya kaiwa aƙalla 550. Rahoton ya ce 'yan kasuwa da aka ba lasisi sun fita sayo man fetur yanzu a ƙetare saboda ganin sun samu riba. Kamfanoninsu na hada-hada, sannan kuma na haɗa kai da bankuna domin samun kuɗin ƙasashen waje da ake amfani da su wajen ciniki a ƙetare. Wasu shugabannin kamfanonin mai da aka yi hira da su sun shaida cewa za a ɗauki aƙalla daga yanzu zuwa Yuli kafin man su ya shigo Najeriya. Ganin yadda farashi yake canzawa a kasuwa, shugaban Dafman Olafemi Adewale ya ce ba a tilasta musu sai da mai a wani ƙayyadajjen farashi ba. Ana haka ne Punch ta ce karyewar naira zai jawo motoci su ƙara tsada a Najeriya, domin kuɗin shigo da su daga ƙetare zai ƙaru daga kimanin kaso 40. Hakan yana zuwa ne bayan an ji labari watakila daga yanzu motoci za su riƙa barkowa Najeriya daga ƙasashen waje kamar yadda aka saba. Wato yanzu motoci za su iya shigowa daga Najeriya, daga ƙasashen waje su shigo Najeriya kamar yadda aka saba a da. Hana shigo da motoci ta ƙasa ya jawo hukumar kwastam ta ga kuɗin shiga da ake samu ya ja baya, haka zalika tsarin bai yi wa 'yan kasuwa daɗi ba sam a yanzu haka. Ƙarshen rahoton kenan, amma mai kallo da sauraron mu zaka iya ajiye ra'ayinka a comment section tare da dangwala mana alamar ɗan yatsa domin ƙarfafa mana ƙwarin gwiwa wajen zaƙulo muku sai har labarai ba na shafcin gizo ba. Haka kuma muna ƙara sanar da kai cewa idan har wannan shine zuwanka na farko wannan tasha tamu mai albarka, don Allah kada ka manta ka taimaka kai mana subscribe tare da danna alamar ƙararrawa, domin haka ne zai baka damar samun labarai da rahotanninmu da ma bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura su. Sannan kuma muna godiya da yadda kuke turo mana da saƙonnin fatan alkhairi da ma yadda kuke jin daɗin shirye-shiryenmu a koda yaushe. Hakan nasara ce a gare mu sosai.